Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. ‘Yan uwa masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Madinawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan shiri na farko da za mu riƙa gabatar da karatu a cikin littafin Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam, shine Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, a cikin littafin shi na Ruhul Adab. Kafin mu shiga a cikin wannan littafi gadan-gadan, za mu taƙaita bayani akan rayuwa ne Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Sheikh Ibrahim, kamar da muka sani, ɗaya ne daga cikin malaman addini a Afirka wanda aka haife shi a ƙasar Kaula, wato Senegal. Suna ne Sheikh Ibrahim, an haife shi ranar Alhamis 15 ga watan Rajab bayan la'asar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na 1320, ranar 17 ga watan Oktoba na miladiya 1900. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya tashi hannun mahaifin Sheikh Abdullahi, ya karanta Alƙur'ani, ya haddace, ya yi ilimuma, ya shiga ɗariƙa a ɗariƙar Tijjaniya, inda baba ne Sheikh Abdullahi Inyas shine kuma shekhin shi a ɗariƙa, kuma shine malamin shi. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da shekara 7 ya haddace Alƙur'ani kamar da tarihi ya tabbatar. Da shekara 21 na farkon rayuwa ta ya zama malamin addini har ya yi talifi. Don haka wannan littafi da za mu karanta na Ruhul Adab littafi ne wanda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya rubuta shi da shekara 21 a rayuwa ta, kenan ya zama malamin addini. Wannan littafi na Ruhul Adab, Shehu Ibrahim ya wallafa shi da shekara 21. Yau wannan littafi shekara ce 100 daidai da rubutawa a duniya. Kuma wannan littafi na Ruhul Adab, bayan da Shehu ya wallafa shi ya shekara 54 yana rayuwa bayan wallafa shi. Haka zalika Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu bayan wa'annan shekaru 54 na bayan Ruhul Adab ya yi wallafe-wallafe da yawa. Domin wannan littafi ba shi kaɗai ba ne littafin da ya rubuta, amma shi ne littafin shi na farko. Amma daga cikin abin da ya wallafa na littattafai, kamar yadda tarihi ya tabbatar, akwai littattafai da yawa waɗanda malamai suka amfana da ilimoman shi. Misali, akwai Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada ida bisa al-anam, akwai Tafsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, akwai Nujumul Huda fi kauni nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam afdalu man da ila Allah wahada, wanda a 1964. Akwai Al-Hujjatul Baliga fi kauni izatul Qur'an fi Rudul Sa'iga 1962, wanda ya akan halittar sai Alqur'ani a gidan rediyo. Akwai Sabilus Salam fi Ibqa'il Maqam, da aka tattauna da malaman duniya akan halacci ko rashin halaccin janyi maqama Ibrahim a matsar da shi. Shehu Ibrahim ya ce lalle a bashi inda yake, kuma har yau a duniya fatawar Shehu Ibrahim ake amfani da ita. Akwai Masalatul Jami fi Masail al-Mujtami, akwai Tafsiratul Anam fi Jawabi Ru'yatul Bari fi Liqatul Mana. Waɗannan duka abin da ya shahi shari'a ne. Abin da ya shahi kuma yaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, akwai Nurul Basri fi Malisid al-Bashri, akwai Al-Faid al-Ahmadi fi Maulid al-Muhammadi, akwai Tafsirul Wusul ko kuma Dawanun Sitti ko kuma guda takwas diwanu na Shehu Ibrahim, wanda an san su ba sai mun tsaya karanta su ba saboda yanayin lokaci. A ɓangaren sufanci da ɗariƙa akwai Ruhul Adab, wannan da za mu ci gaba da karantawa insha Allah. Akwai Albayan wa Tabyin fi ana Tijaniyati wa Tijaniyin, inda yake bayani akan me Tijaniya, suwaye Tijanawa. Akwai Ifatul Murid an As'ilatu Muhammad Sayyidi Muhammad al-Eid, akwai Al-Kibrit al-Ahmar wa Sirr al-Akbar, akwai Kashif al-Albas an Fata Abil Abbas, akwai Tanbihul Azkiya fi ƙauna Sheikh Ahmad Tijani Khatim al-Awliya. A sauran kuma bangarora akwai Nawadirul Hikam li sahibi Jawami'ul Hikam, akwai Tuhfatul Atfal fi Haqaiqil Af'al, wanda littafin yake karantar da nahwu da kuma ilimin Larabci. Akwai Jawharatul Rasail, wanda Sheikh Abul Fatahi Al-Yarwawi radiyallahu anhu ya hada maganganu da majalisun na Sheikh Ibrahim aka mai da shi a matsayin littafi. Haka nan kuma akwai Al-Khamrul Halal fi Madad Sayyidar Rijal, akwai Jabrul Kasri fi Madad Shafi'i Sayyid Yawm Shafi'i Yawm al-Mahshar, akwai Miftahil Atiyya fil Istighathati bi Khairil Bariya, akwai Sirrul Qalbi lil Mustafa Rabbi ila Hadratir Rabbi, akwai Rawdul Muhibbin fi Madad Sayyidil Arifin, akwai Nurul Haqqi fi Nurul Haqi fi Madad Sayyid Ahmad Tijani, akwai Daibal Anfasi fi Madad Khatami Abil Abbas, akwai Tuhfatul Adaib al Anfas fi Madad Al-Qurba Abil Abbas, akwai dai Jala'ul Sudur fi Madahi Shuyukhul Buhur. Akwai littattafai da yawa, akwai irin sirrin Hilashi wanda ya tafiye tafiye yawace yawacen duniya, wanda yana faɗa yana cewa.
Allah ta'ala ya sani kuma shine shaida. Tafiye-tafiye ce da yake yi da yawace da yake yi a duniya, bai da wani manufa illa tabbatar da addinin Allah da raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yana cewa alima khaliqi bi anna safari ma fihi shay'un min khuzuzil bashari. Allah ya sani ba wani abu na rayu na rabon rayuwa, na son zuciya ko ganin dama ko neman tara abin duniya da yasa ya kasa zama. Yana cewa alatul bikhari zahiratu wa innani alatul qura wal bunna bal hal jibala aruma radal bari linusrata dinihi wa abrizul jil jadid misala. Ya yawon duniya, duk inda jirgi ke sauka a duniya Shehu Ibrahim ya sauka, habba da Paparoma Vatican ya je a Rome don tallata mai addinin musulunci da ba shi labarin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin shi na khalifan annabi kuma hadiminsa. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa game da ilimi, yana cewa wato fa'alatu la anfaku akadima dinahu walau wajahuni bil adha wal ma'ariki. Ya lashi takobi duniya zai tsaya tsayin daka wurin hidima addinin Allah, wanda kuma an sani hidima addinin Allah ba a yi sai da ilimi. Shi ko ilimi dama a gidan ilimi ya tashi ya shayi ƙoshi, sannan ya kuma yana shayarwa. Yana cewa alhamdulillahi na sha'atu tsahiran ma qultu fakharan bal shakira. Yana cewa ina gode ma Allah, na tashi tashi mai tsalki mai tsafta, gidan ilimi, gidan makaranta, na yi karatun shari'a, na yi karatun haƙiƙa, na samu ilimin ɗariƙa da sufanci. Yake cewa abin da aka gaba ne yanzu hidima addini da kuma tabbatar da ilimi. Yana cewa har yana faɗin irin sifar mabiya ne waɗanda ya nemi Allah subhanahu wata'ala ya tace mashi, Allah ya tace mashi. Yana cewa na fa'an nil asharara daha wa saqali rijalu tuqa wal ilmi wa rushdi wal fawzi. Yana cewa Allah subhanahu wata'ala, na roƙi manzo Allah ya koro mana mutane nagartattu, mutanen ƙwarai, kuma ya tace mani. Yana cewa Allah ya bani mutane masu tsoron Allah, Allah ya bani mutane masu ilimi, Allah ya bani mutane masu shari'a, sannan kuma ma'abuta samun babban rabo. Yana cewa ma qaddu jalastu safihan walama ashab suwafuhu laqaumin ulama. Bai taba zama da wawaye ba, bai taba mu'amala da sakar karu ba. Kullum malamai gwaraza, shugabanni na ilimi na addini su ne abokan tafiya ce. Shi yasa a 1964 ya kai ziyara a Jami'atul Azhar, wanda a duniya lokacin ana itibarin ita ce babbar cibiyar addinin musulunci, daga yata Sarki Jamal Abdul Nasir, Allah ya mashi rahama, wanda an ka gwada, an ka kara, an ka tabbata a wannan zamanin ba wanda ya san Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da ilimomin addini kamar Sheikh Ibrahim. Kuma aka gabatar da shi har aka ba shi lamba yabo ta Sheikhul Islam radiyallahu ta'ala anhu. To Sheikh Ibrahim ya yi gwagwarmaya ƙwarai akan sha'anin ilimi, bai zauna ba, bai huta ba, har ma yayi littafi da yake jawo hankalin 'ya'yan malamai da masu girma sharifai jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa su da suka yi gadon girma na nasaba da gadon girma na ilimi sun fi kowa cancanta da su tsaya tsayin daka, su dage su nemi ilimi, sai zama ga girman gidansu ga nasu girman. Maimakon mutum riƙa cewa ni ne dan wane ko ni ne jikan wane, a kahin ma ni ne dan wane ko jikan wane, ce aha ni ne wane. Bayan kuma shine wane, ga girman gida, ga girman iyaye, ga girman kakanni, sai zama girma akan girma. Ya tafsirul anam fi anna al-ilmu huwa al-imam, ya jawo hankalin ƴaƴan malamai da masu girma sharifai iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ilimin nan shine gadin gidansu, shine darajarsu, shine abin da manzon Allah ya musu gado. Kuma alhamdulillahi wani littafi na Shehu ya yi amfani ƙwarai, ya yi tasiri, aka samu mutane da yawa 'ya'yan malamai sun bazama wurin neman ilimi, suna gadon mahaifansu, suna raya gidajensu domin tabbatar da ilimi da addini. To wannan littafi dai a taƙaice na Ruhul Adab, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta shi ne akan karantar da shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa. Kuma duk mai son ya shiga tafarkin sufaye, sawa'an Tijjaniya zai yi ko wadda ba ita ba, kai ko bai ɗariƙa, inda yana son haɗuwa da Allah lafiya ya samu tsarkin zuciya, to bai wadatu ba ga barin buƙatar wannan littafi. Muna fata abin da za mu karanta a cikin littafin Allah ya sa ya amfane mu, ya amfani al'umma, ya ƙara mana sanin Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da riko da hanyar shi. Shi kuma Shehu Allah ya ƙara mashi yadda, ya ƙara mashi, ya ƙara mai karama, ya ba mu albarkashi, ya ba mu akan sawun shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.